Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Haƙƙin Annabi muke nema. Haƙƙin Annabi muke nema.
Ba mu abota da kowa kawai, duk wanda ya so Annabi zai kishin sa namu ne kawai. Aina ma kunta, duk inda kake kawai. Aina ma kunta, inda aka kishin Annabi kai namu ne. Ba mu da friends, no friends, ba wani aboki da muke da shi. Abokinmu wanda zai kare Annabi. Ko yanzu na ganka, inda Annabi za ka kare, to za mu daura sai mu buga ko ai tai da ana haka ne, da ana wannan maganganun ne, to shiru za a ci gaba da yi. Hujjar da ta sa sai na ƙara ɗaukar zafi, wannan magana da Annabi idan kamar mai ta ana hadisin ko ice qaulu zuri aw me shahadatu zuri aw qaulu zuri, idan ka faɗa, idan ka faɗa, idan ka faɗa, idan ka faɗa, har sai da suka ce ina ma ya shiru. To mu za mu ta faɗa, za mu ta faɗa, ko an ce ina ma mu shiru, to mu kuma ba haƙƙin mu ba ne. A Annabi ba ranar shirin ran da za a tsaya da faɗa babu. Duk mai so a ƙyale shi ka a faɗa da shi ya ajiye isa randa bu dan Abdu, gani dan Abdu ne a gaba, gani Annabi ne lamba ɗaya, gani in ana faɗa Annabi kawai ba kowa, gane duk wanda ka kawo mai sabo ne. Ka gane in ana faɗa ka tana wani ka shiga cikin wani hali ba ka da imani. Ana magana dan Abdu, kana magana iska. Duk wanda ka sani ba shi da mutunci a gaban Allah in ba Annabi ba. Inda mai mutuncin ije ne wani cito, duk mutuncin mai mutunci bai kai Annabi Adam ba. Annabi Adam kasa yi, in ji Annabi kuma a hadisin Bukhari. Duk mutuncin mai mutunci da ibada mai ibada bai kai Annabi Nuhu ba. Annabi Nuhu ba zai iya ba shi ma. Duk ibada mai ibada, duk wulayar mai wulaya, duk wulayar mai wulaya bai kai Annabi da Annabi Ibrahimu ba. Da daɗin Allah shi ma bai iya ba. Kiyama ta zo shi ma ba zai iya ba. To waye kai aka zo rikita mana addini? Da haka kowa ya gane wannan matsalar kuma ya tsaya ya tashi akan ta. Wanda yake tunanin suka Shehu kawai ake dan a bata shi, a'a, babu wannan maganar. Bai isa a kalle shi har a bata shi ba. Abin da ya ja nake magana a kansa, magana yake a janibin Annabi, ina gwaji da Annabi, ina gwada kansa da manzon Allah. Waye shi? Man huwa? Shi ne dalili kawai. Wallahi da bai gwada kansa da Annabi ko kallon sa ba zan ba. Duk sabon da ya shi da Allah ne ko? Amma kana gwada kanka da Annabi, kana gwada kanka da Allah. Allah ce na da kun fa yakunu, kace kana da ita, dan uwa da kai waye baka? Allah ne kadai mai cewa kun fa yakunu, babu wanda zai iya kuma. Tunda dan Abdu bai ɗauke ta ba, na ga dan da zai ɗauka. Annabi bai ɗau matsayin an gan shi kawai a shiga aljanna sakaka ba, sai an yi tantance, sai an yi a kaza, an yi kaza, sai ka ce kan an ganka za a shiga aljanna. Tun daga nan kamata mutane su fara auna duk wanda zai magana. Wannan waliyin ne ma ba waliyi ba ne. To waliyin Allah zai gwada kansa da Annabi? Ku ce babu. Waliyin Allah zai ce ina da kun fa yakunu? Waliyin Allah zai ce komai Allah ne? Waliyin Allah zai ce ai ta ɓoye sirrin komai Allah ne, a bayyana shari'a a ɓoye haƙiƙa? Ma huwa haƙiƙa? Waliyin Allah zai ce tauhidi ya rabu gida uku, tauhidi uku ne: na ɗaya la ilaha illallah, na ɗaya Muhammadu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, na biyu la ilaha illa anta. Mun ji lafazi ya canja, biyu kenan, lafazi biyu. To ne na uku? Sai dai kuma Allah ya faɗa da kansa ce la ilaha illa ana. To wannan ta Allah ya ɗauka ya ce to kowa kuma in yayi fana'i sai ce shi ma la ilaha illa ana. Haka yake wallahi, ku duba tafsirin Shehu gani. Kuma an zauna ana ta wani ɓoye ɓoye. Kai to kai tsoron rai muke ne, to nake in duka tallan juwa ne zai talla da ransa shi ma. Mun babu Annabi ranmu, sai mun kare shi ko ina, ta ko ina, ta kowace kafa. Mun daina jin daɗi sai mun ga kowa ya daidaita tukuna. Komai ya tafi, mu tsaya mu kare manzo Allah a lungu da kwarar sako da ko ina. Kuma duk wanda yake abota da su a cikin mun ce ba mu yafe ba. Babu abota, babu ciniki da su. Yanzu kuma mai wannan sirrin, in na ganci da hoton Shehu zan ce kai ka shiga uku, gwanda ka je ka sai da Indiya ka je ka abuna. Kana sai da hoton wanda ake cewa Allah, ko kana sai da waƙa wanda ake cewa Allah? Kana fito na fito da Allah ne? Eh, ga na fito ina sai da shi, sai mai ko masu liƙa shi a daida sahu ko a babura. To ga mu mun liƙa ɗin, an ce ma Allah sai mai, kamar haka ne fa. To ga mu an gwada shi da annabin, kuma an ga annabi magana da shi, sai mai, kamar haka ne fa. Ka zo kana yawo da hotonsa, kana nuna kai baka kishin Annabi, da hotonsa, da hotonsa, da maganganunsa, da tattabansa, ku bar su ku ajiye, illa bihu illa dan neman hujja. Yanzu wannan wani jahili ne a cikin jahilan Najeriya ita ba wannan ko wannan mutumin, ya sunansa, wannan mutumin dan bal ɗin nan, Peter Rufa'i. Na rantsi da Allah ko shi ba mu ji ya faɗi wannan ba. Ko Peter, na rantsi da Allah bai ga Allah wannan ba. Da ya ga Allah wannan da mun adawa da shi shi ma. To duk sallah kamar in ka ga Allah, ba wai musulunci kawai kana musulunci. Ai umirtu an uqatila nasa, aka ce Annabi hatta ne ko akwai da ke cewa illa bi haqqil islami.
Ba za a cutar da musulmi ba, ba za a zalunce shi ba, illa bi haqqil islami. Haƙƙin musulunci muke nema, shi yasa muke magana akan sa. Kaji abin da yake cewa.
ولا بأس بزجرهم كل من يريد الارتقاء من كشف الأسرار، وكشف الأسرار الربوبية بين المحجوبين أشد عند الله من الحرام، وكل مقام حجاب على ما دونه. ولهذا لا نكلم نحن مريدا في حاله بموضع أحد، ولا نذكر مقاما بين يدي من شتم رائحته إن لم يبلغه، لأن من شم رائحة الأحدية لم يسمع بمقام إلا وعاءه وظن أنه متحقق به. وإياكم وإفشاء السر لغير أهله، فالواجب كتم الأسرار وإظهار شريعة النبي المختار.
Kaji munafunci zahiri. Ku kira malaman duniya duka su fassara wannan. Na da Allah ba su wuce wannan ba. Duk malamin da ya fassara wannan ba haka ba, ƙarya yake yi. Cewa abin da ake so da muhaƙiƙai wanda suka san Allah a cikin su, ma'ana wanda suka gama tarbiyya, suka yi suluki, suka yi menene suluki da suka yi me ake cewa wusuli. To ina jan kunnen su da ɓoye sirri, ina jan kunnen su da su ɓoye sirrin ɗayanta Allah. Sirrin ɗayanta Allah a wajen manzon Allah yake qul huwallahu ahad. Shi kuma sirrin ɗayanta Allah da yake nufi, komai zai iya cewa komai Allah ne. Amma iyyakum, ina tsawatar da ku, ina tsawatar muku, kar ku dinka bayyana wannan sirrin, sai dai iku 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 a cikin ku kawai. Duk wanda ba irin ku ba ne ba, bai tarbiya ba, kar ku faɗa a cikin su, saboda za ku samu matsala, zai dinka suka, zai dinka inkari. To ku faɗa iyaku iku. Yanzu wani zo kamar yadda suke yi da wani ya zo, Allah ina wani, Allah ina kwana, Allah jiya ka ci aure kaza. Sabo iri iri, wasa da Allah iri iri a bakin su, amma wannan a junan su ne, wai ba komai. Me laifin bayyanawa? Shi ce bayyana sirri shine mafi hara, ya fi haramun tsauri a ina? Wai a wajen Allah, dan ƙarya. A ƙarshe sai ke cewa fal wajibu katmul asrari wa izhar shari'atu. Wannan shine deceiving, yaudara. Sai ce fal wajibu kashif menene? Katmul asrari. Wajibi ne a ɓoye sirrukan ɗariƙa, ko in ce ba ɗariƙa ba, ya suna bar tarbiyya. In an yi tarbiyya to wajibi a ɓoye azkaru. In dai ka yi tarbiyyatul azkaru to wajibi ka ɓoye. Haka yake ga shi a rubuce malam, ice wajibi ne ɓoyewa, amma kuma a bayyana ne, a bayyana shari'ar manzon Allah. Kaga ya bayyana shari'a annabi, a zo a yi sallah, a zo a yi azumi, kuma mi la ilaha illallah, ko ai shari'a ce, ko abu ne mai kyau. Sai ce to duk abu mai kyau a bayyana, wannan mara kyan mu ɓoye sai mu imu. Na rantse da Allah shi rubuta wannan, gashi a rubuce malam, kun ga littafin da hotonsa da komai. Saboda rashin kunya kuma ana so a yi shiru, ana sukan manzon Allah, ana sukan Allah, ana bata tauhidi. Wai an ce wannan wai to annabi bai taɓa umarni da irin wannan tauhidin ba. Tauhidin manzon Allah guda ɗaya ne kawai, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk wanda ya ce akwai tauhidi ba wannan ba, ya zo da shirka. Kuma dama shirka ce a zahiri, tunda ka ce kuma Allah ne. Jiyau ne ni ganau. In ka gama tarbiyya za a ce maka me ka yadda wannan Allah ne, bango da komai. In baka yadda ba wallahi ba za a baka ba, baka ba sai a ce tarbiyyar ka ba ta yi ba. Na rantse da zatin Allah haka suke yi. Kuma waye ba su dama? Gashi nan ya ce a bayyana shari'a annabi, ko a duk inda wani abu yake na shari'a, la ilaha illallah da zikiri a duk shari'a ne, ko da sallah a duk shari'a ce, da auren shari'a ne. To zina fa, duk wani sabo to ku ɓoye, tunda kun ce ai Allah ma komai Allah ne, to kai Allah wa zai maka hukunci? Babu. Wannan ijawo suke gaya kowa magana, su gaya annabi, su gaya Allah, saboda shi ma gani ke shi kansa Allah ne. Wannan wai matsayi ne na fana'i da dunuwi da menene da wusuli, ya wasala ya wasalalle a can ma kullum wasalallu. Wannan bayanin duk shehu ne dora sa gai, wanda ya ce ba haka ba ne, ko malam ko malama ko shehi ko shehi ko shege ko shegiya, mun shirya zo za mu nuna mana gashi nan. Idan kun ce dassi ne to akwai wani littafin, in shi ma kun ce wani dassi ne, har littafi 10 za mu ta ɗaukowa. Kuma magana in kun ce a nan shafin an yi dassi, to mu tafi wani shafin, shafi 11 a cikin shafi 70 kawai. Masu dassi suna duba mujalladi guda a yi dassi sau ɗaya shikenan. In za a saka maka magana da ba kai kai ba, sai a duba bai fi sadara ɗaya ba kawai, sai a ɗan faɗi laifi kaɗan sai a saka. Wannan shine dassi. Amma aka ji kana ta maimaita magana, to kai ne daman. Inda wani rikodin ya zo mana ma, shi da kansa yake cewa shi ba wani Allah ba ne, Allah ma ba wani sa ba ne, bal ana huwa wa huwa ana. Wannan maganar shi yake faɗa wannan. Duk mai hujjar wallahi duk abin da na faɗa ina da shi a aje, mun tanadi hujjoji duk Su malaman ɗariƙa Tijjaniya su zo su kare wannan, tunda sun ƙi hanawa a tunka taɓa manzon Allah. To za mu fito da sirrin shehun su ba shehu bane. Idan da mai magana zo yi magana, idan da mai magana zo yi magana. Na rantsa da zatin Allah, duk wanda bai ɗaga annabi kafa ba, na rantsa da zatin Allah ba mu ɗaga ba.